Kan screening kuwa kuma muna waya akan wannan number, in Allah ya da mun doki ya ke ce mai wayan tarhon. To malam, tambayan da nake da shi ne, kai magana da yawa da dama kan batun irin yadda ake dokan gashin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ake amfani da shi a cikin ruwa da sauransu. Na'am, tambaya na ne, muna ganin so da yawa muna ga malamai, malaman mu na in suna alwala, manyan malaman mu wasu ana alwala hakan sai ka gan shi a sai a sa hannu karkashi a diba ruwan ana zuba jiki, wasu ma su diba ruwan su je da shi gida. To ni ke son tambaya, an yayi haka nan tun ba annabi ba ne manyan malaman mu an yayi haka nan, domin wasu na nuna damuwansu kan wannan cewa kuma tun da ba annabi ba ne ba yayi haka nan. Sai tambaya, wani bambanci ke tsakanin biyun?
To abu na farko, kamar yadda muka yi bayani,
Na'am.
mun karanto maganar Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani ƙarƙashin hadisin nan da aka yi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ni ba kar na ba da labari, kar na ba da hujja da bakina.
Na'am.
Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani abin da ya faɗa da alulan manzon Allah, abin da yake cewa wa fihi taharatun nakhama wa sha'r al-munfasil wa tabarruk bi fadalat as-salihin at-tahira. Yace ya halatta a nemi albarkan duk abin da bayin Allah suka bari. As-salihin ɗin nan ba annaba ba, waliyai ma, in dai abin sun mai tsarki ne zaka amfani da shi.
Na'am.
Abin da ba a son ka nema albarka a wajen waliyai shine kamar abin da ya shafi fitsari. Bawalin waliyi ba za a ce zaka nemi albarka da shi ba.
Na'am.
Haka turoso bayan gidansa ba za ka nemi albarka da shi ba. Haka abin da ya shafi maniyi ba za a nemi albarka da shi ba. Haka abubuwa kamar da iya sa kakin ma a ciki wani lokaci, ko kuma kwannafi ko amai. Amma bayan wannan, duk ruwan da wali ya alwala da shi, wannan za a iya neman albarkarsa, za a samu albarkarsa, ana iya samu, da iya neman albarkansu.
Na'am.
Amma annabi ne kadai za a nemi albarkan bayan gidansa, za a nemi albarkan bayan bawalinsa, za a nemi albarkan ko duk abu na annabi ko abin albarka ne. Amma kaga wali jininsa ba za a ce za ka sha jini ba, haramun ne, amma na manzo Allah za ka ɗeba ka sha. To bambancin ma'aiki kenan da waliyai. Waliyi in abin da ya bari wanda ya halatta ya amfani da shi ne, za ka yi neman albarkan wannan. Amma annabi Muhammadu sallama babu wani abin da za a ware shi sallallahu alaihi wasallam. To shine bambancin ma'aiki da na waliyai din. Wannan in an fahimci wato yadda tambayin yake. Saka ya halatta waliyi yayi alwala, ko waliyi ko shehi ko wane ne. Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani shi ya gaya mana cikin Fathul Bari. Saka ba maganar mu ba ne, maganar Al-Hafiz ne, shi kuma ya ciro ne daga hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saka Allah ya taimake mu.
Amin. To, malam, tambayar da nake da shi kuma ne, wasu sun ce kaman bai kamata kana ana addu'a ce da albarkacin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, ya wannan yake?
Wannan sun yi ganganci, sun yi kuskure.
Na'am.
A albarkan annabi ai ko baka faɗa ma dama albarkansa ake maka.
Na'am.
Ko mutum ya faɗa ko kar ya faɗa, abin da Allah ya gaya mana, walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Ana iya neman albarkan manzo Allah, kuma ana ce Allah yayi dan albarkan annabi, kuma Allah yana yi dan albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Saka ba daidai ba ne mutum yana ba da fatawa akan abin da bai da fahimta kai. Allah ya taimake mu.
Amin. To, malam, yana da kyau mutum ya iya ce watakila shan ce akwai wanda ya yi watakila diyana da na haifa ya maka laifi, shi ka ce kaman da in ba don albarkacin ubanka da ya haife ka da na san shi da zama makwabtana ba, da ka gan abin da zai maka. Wasu na cewa kan baka bai kamata ka yi wannan ba. Wannan kuma fa?
Ai wannan duk gaskiya wato takurawa kai ne.
Na'am.
Yanzu muka karanta muka ce ruwa mana da albarka. Iyaye suna da albarka, da mu zo mu karanta iyaye suna da albarka.
Na'am.
Ai in ban da albarkacin su baka zo duniya ba.
Haka.
Yanzu in a ce iyayen in ba su haifi mutum bai ma zo duniya, akwai albarkan iyaye mana. Duk wanda ya iyayensa suna albarka shikenan, wanda iyayensa ba su albarka kaga sai a gaya mai haka.
Na'am.
In banda iyayenka ba su da albarka da kaza, kaga wannan ba laifi, za a iya gaya musu haka su. Amma mu da iyayenmu suke albarka, mu mun yarda da albarkan su wallahi. Allah a mana dan albarkan annabi, wanda kuma bai gani ma ya mana dan na iyayen ma muna so. Wannan ya halatta a yi.
Duk ya halatta, amma mutum kuskuren ɗaya ne. Yanzu wanda da yake jahili sai ya zo ce maka, to ina ne aka ce babanka yana da albarka?
Na'am.
Sai ka kawo masa aya an ce babanka na da albarka. To kai kuma ka tambaye shi ya kawo maka ayan da aka ce babanka bai da albarka.
Na'am.
Shine kawai. Amma duk mumini Allah ya tabbatar yana da albarka. Mumini na da albarka. Allah ya taimake mu.
Amin. Amin. To, na gode. Ku muna waya kan lambar da na sa kan abin ga 614-680-9950 wurin minti kadan shi mu dasa aya saboda malai samu ya je huta. In Allah ya kai mu mun roki malai kuma komo wani lokaci ya iso mu kuma ci gaba da maudu'in kamar yadda malam ya faɗa. Kamin lokacin da na yi fatan na yi imani cewa kamar lokacin mun gyara studio mu ko kuma ya fara aiki yadda ya kamata. To, malam, tambaya na ne da nake da shi ne, muna ganin wasu malamai, wani tambaya ne da ya zo ta wurin gidan rediyo kenan, wani aiko da text message wurin gidan rediyo mu na Tanko FM. Wai tambayan shi ne, wai akwai, ina ganin.